إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 9 ga watan 11 miladiya 2020. A madadin wannan zawiya ta unguwar Tudun Wada da ke cikin karamar hukumar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya, da dukkanin 'ya'yan waɗannan zawiya da masoyanta a duk inda suke, ni Aminu Abubakar Mai Diwani ina miƙa wato saƙo na bangajiya da godiya da jinjina ga mutane waɗanda suka halarci wannan maulidi namu da muka gabatar a jiya Lahadi, wanda aka fara shi tun ƙarfe 10 zuwa wato 6 saura wasu mintoci. Ba abin da za mu gaya wa mutane masu manzo Allah sai dai mu ce musu Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ƙara ƙauna. Wannan da'ira halka ta ƙaunar Annabi da ta haɗa mu, to Allah ya daɗa ƙarfafa mu a cikin ƙaunar manzon Allah. Allah ya bar mu cikin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk abin da Annabi yake so. Hakika babu abin da za mu ce sai godiya. Mun ga haske na lamarin manzon Allah, abin da ake yin sa mutum ɗaya ya koma biyu, yau gashi dubun dubatar al'umma ne suke zuwa daga dukkanin sansa na Najeriya da kuma wasu ma garuruwa din. Allah ya saka da alheri. Saboda haka mun gode, Allah ya saka yan uwa. Ba zan takaita ba sai na shigar da gudunmuwar yan zawiya, matasa jajirtattu da Allah ya kawo mana masoya wanda muke raye da su tun suna ƙananan yara, a yanzu sun girma, abokanmu ne, suna ta ijtihadi da dukiyarsu da zuciyarsu da tunaninsu da fikirarsu. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu fasaha, Allah ya ƙara musu arziki. Haka nan ba za mu manta ba da Aminatul Mardiya wadda take mana editing, take turawa a YouTube. Allah ya saka mata da alheri. Muna godiya ga jami'an 'yan sanda, musamman kwamishinan 'yan sanda wanda yake ba mu 'yan sanda suke ba mu gudunmawa a gurin wannan maulidi. Haka ba za mu manta da 'yan agaji na zawiya ba wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar samarin Tijjaniya ta ƙasa. Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu manta ba da 'yan agaji da suke zuwa daga garuruwa wanda ake zuwa da su suke ba da gudunmawa. Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu manta da hukumar talabijin ta ƙasa ba, NTA, wadda take ba mu gudunmawa a dukkanin zamanmu, take ɗaukan wannan al'amari, take sharrafa mu. Allah ya saka musu da alheri. Haka nan 'yan uwa wato shehannai da suka samu zuwa, mune musu godiya, Shehu Tijjani, Shehu Malam Hassan Gawuna da Shehu Man Taju, da musamman khalifar mu Khalifa Mujtaba dan gidan Shehu Malam Inuwa, wanda nan ne masharabin mu, nan ce mashayan mu. Allah ya saka musu da alhairi. Da kuma dai dukkanin sauran manyan baki da suka zo, akwai madihai irin su Man Naziru Magoga da ainihin wato Malam Siraje Gogori, da kuma babban bako uba wato basarake kuma ɗan sarakai kuma ɗan faira jikar ɗan faira, wannan shine ɗan madamin Kano Alhaji Ibrahim Hamza Bayero. Wannan da kaji Bayero to duk wani hakan nan ba za mu kasa gwiwa ba. Akwai dagaci na Tudun Wada, mai garin Tudun Wada, Ibrahim Ali, Alhaji Ibrahim Aliyu, shi ma muna isar da saƙo, Allah saka masa alheri. Akwai manyan 'yan siyasa waɗanda jiya bayan mun tashi sun yi waya bayan mun tashi cewa suna tunanin ba ne, amma dai mun muku abuwa, duk wanda ya zo da wanda bai zo ba kawai kamar kowa ya zo ne. Dama abin da ya sa muka ba da wannan wato zama na biyar, bayan an yi karatun Alkur'ani na awa 1 daga ƙarfe 10 na safe zuwa 11, an yi diwani daga 11 zuwa 12, an yi daga 12 mun zauna mun karanci tahani'a da fassara da hudubobin Shehu Ibrahim. Idan ƙarfe 2 ta mu zo mu ɗora da Faidal Ahmadi, kaga zama huɗu kenan. To na biyar in huɗu ta yi muna bayarwa ne dangane da manyan baki, muna rubutawa cewar wato idan wato abin da yake cikin takarda ba sunan wane wane, haka ne aiko ba sunan wane wane, kawai wanda ya zo.
Komai darajar mutum da girmansa da malintarsa, in bai samu zuwa ba mun masa uzuri. Yawwa, ba wani wanda za mu ce dan bai zo ba ya mana laifi. Duk wanda bai zo ba mun masa uzuri. Manzon Allah yana karɓar uzuri. Eh, manzon Allah yana karɓar uzuri, tunda shi maulidi ai ana yin sa ne saboda koyi da halayen manzon Allah. To manzon Allah yana karɓar uzuri, duk wanda bai zo ba mun masa uzuri. Allah ya kai mu na shekara mai zuwa. Kuma ba za mu manta ba, ikitibasin da muke ganin ci gaban nan da muke gani dai a harkar maulidi daga Shehu Ibrahim ne. Sannan ka yo Shehu Ma Tijani, ga shehu namu Shehu Malam Inuwa. To mu ikit koyi muka ce muna yi, kuma wallahi muna ganin albarka koyin nan. Tunda a yanzu mun faɗa muna sake faɗa cikin godiyar Allah, ba don mun isa ba. A Kano garin malamai, garin waliyai, garin attajirai, garin sharifai, amma a maulidin rana mutane su bar kasuwancinsu, su bar garuruwansu a maulidin rana. A yanzu mu Allah ya ara wannan tuta, to Allah ya dawamar da ita a hannunmu, Allah ya daɗa bunƙasa ta. Kuma ko da dai wasu sun ɗosana su ma suna yi, su ma Allah ya bunƙasa nasu. Amma dai ka san a cikin aikin alheri wa fi zalika fal tanafusul mutanafisuna. Yawwa, Allah ya dawwamar da wannan wato zama na rana da ake yi, wanda wallahi tallahi ba ma mu san wasu daga inda suke ba. Har ga Allah ba wani wanda zaka tambaya ya ce wai mutanen da suke zuwa wai ya ma san daga inda wasu suke, wallahi baka sani ba. Wataƙila wasu ma ba mutane ba ne. Eh, to ana yin haka ai, aljanu ko mala'iku su yi tashakkuli da mutane, amma tunanin taron yana daɗa gigita mu. Jiya fa ca ne kujerun da aka ɗebo ɗin nan duk yawansu, na ce duk wani ɗan zawuya da ya san shi ɗan zawuya ne ya sauka da kan kujera ya tashi kawai ya baiwa baƙi guri, kuma duk da haka sun yi kaɗan. Saboda haka ‘yan uwa muna gode muku. Wannan zawiya ta ne wa dukkanin bayan Allah fatan alheri, musamman matasa da suka zo ba dare ba rana. Wallahi mun riƙe su amana, mun riƙe waɗannan matasa amana. Allah kada ka riya mana wani abu a zuciyarmu, dabarun da za a ce mun cuce su. Allah kakkariya mana wannan dabarun. Duk wata dabara da 'yan kunji-kunji da 'yan hikimomi don a tara abin duniya da wasu mutane, Allah ka cire mana. Mu dan Allah muka riƙi mutane, kuma Allah ya musu arziki, Allah ya musu arziki alfarman manzon Allah. Ban sani ba ga Alhaji Haruna a kusa da ni, ko zai ce wani abu a cikin wannan ainihin bangajiya. Alhaji Haruna.
A ce saƙon godiya, Allah saka kowa da alkhairi.
Yau wato Malam Haruna, Alhaji Haruna hadimi a cikin wannan zawiya, yana yi wa kowa fatan alheri. Ga Malam Abba Umar kenan, Umar Alasan, shi ma zai miƙa saƙon fatan.
Na yi wa 'yan uwa barka ban gajiya.
To alhamdulillah, to ga Malam Abba Al-Ansar jarumi wanda yake ƙwararre a cikin harkokin yaɗa wannan al'amura, shi ma zai tofa albarkacin bakinsa.
Halarta wannan zama, Ubangiji Allah ya ƙara sa ya saka da alkhairi, muna musu ban gajiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya.
To daga nan kuma sai Sharif Bashir Jikan Sharu Gambo, hafizin Qur'ani, malami taƙi, wanda tun suna 'yan ƙananan yara, ni ma ɗan yaron ne muke tare da su a nan, gashi sun girma kuma suna cikin wannan harka da su ake tattauna komai, saboda haka zai mana magana shi ma.
Assalamu alaikum. Dukkanin baƙi da muka yi suka zo wannan taro mai albarka, muna musu ban gajiya, muna musu fatan alkhairi. Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Assalamu alaikum.
Sai ga Malam Aminu Iliyasu yake ko? Malam Aminu Iliyasu masoyinmu ne na gaske. Masoyinmu ne na gaske, shi ma zai isar da saƙon bangajiyarsa.
Miƙa saƙon ban gajiya ga 'yan uwa wanda suka samu halartar zuwa wannan wuri. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara shi lafiya da nisan kwana. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, ga Malam Sagiru, wato as-sabiquna al-awwaluna. Mutane ne na farko farko, Malam Sagiru mai diwani da su ake yin komai, shi ma zai mika saƙon bangajiyarsa.
Assalamu alaikum. Duk baƙin da suka zo muna fatan Allah ya mai da su gida lafiya, Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah, Allah ya maimaita mana.
Amin amin. To sannan sai Siddiqi Khadimi Hibigo, Malam Abdullahi Katsina, wanda yake dan manya ne kuma shi ma babba ne. Gashi ya taso daga jihar Katsina ya zo an yi wannan maulidi da shi, kuma an waye gari a yanzu shi ma zai mika saƙon bangajiyarsa.
To alhamdulillah, muna godiya ga duk wanda ya zo nan gurin, kuma Allah ya tabbatar da maida shi gida lafiya. Kuma muna ƙara gode ma shehu mu da ya asasa mu bisa wannan hanya. Ba abin da za mu ce masa illa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da
Alhamdulillah, ga Isa Ai Muhammad, Malam Isa Ai Muhammad, wanda yake fa'iki ne a karatun Alƙur'ani a cikin wannan zawiya, muna alfahari da shi saboda ƙwarewarsa a karatun Alƙur'ani, shi ma zai mika saƙon bangajiya.
Muna miƙa wa sa Wato mutane wanda suka zo gun maulidin Annabi, muna musu saƙon ban gajiya. Allah ya sa mu baki ɗaya a cikin ladar maulidi.
Amin.
To alhamdulillah, ga kuma mai gayya mai aiki, Malam Umar Abdullahi, wanda yake jarumi ne shi, kakkafa abubuwa na alkhairai da yawa, wanda wasu karatuttukan ma za ku gan shi yana ainihin wakiltar mu, shi ke gabatar da karatuttuka na hadisai da tafsirai da kafa islamiyya da tafizul Qur'an, duk a hannunsa take. Malam Umar Abdullahi shine gashi nan zai muku ban gajiya.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna miƙa saƙon bangajiya da kuma godiya ga 'yan uwa da suka zo suka sharrafa mu, suka taya mu nuna murna ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya nuna mana na baɗi lafiya da baɗin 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 baɗaɗa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, sai kuma sadiki mai gaskiya, wanda duk kuɗaɗen mu kaco kan na amana shi muke dankawa, bai taɓa noke kwandala ba, sai dai ma izuba nasa. Wannan shine Malam Awwalu Ali Tsamiya, mai amana ne ƙwarai da gaske, kuma dukkan sauran al'umma ma duk da amanarsu. To amma dai haka Allah yake tattarowa, kama a cikin sahabbai kowa za ga yana da komai din, amma sai a ce kaza. Saboda haka Malam Awwalu Ali kenan, wanda shi ma zai yi magana akan bangaje.
Yan uwa, assalamu alaikum. A madadin wannan zawiya ta Tudun Wada Nasarawa Bompai, muna miƙa gaisuwa da bangajiya ga dukkanin yan uwa musulmi da suka samu halartar zuwa wannan maulidi namu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya kai mu kuma na baɗin baɗaɗa. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, sai kuma mai wato jarumi masoyinmu, wanda suna kasan a kowane mutum yana da yan gani kasheninsa. To wannan ɗan gani kasheni na ne, Malam Sani Musa, jarumi, zai gabatar da ainihin wato bangajiyarsa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Muna miƙa saƙon bangajiyan mu da godiya ga 'yan uwa da suka samu halartar maulidin mu. Da fatan Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya ƙara shi mu lafiya da nisan kwana.
So daga nan kuma sai babban amini na Siddiqi. Ko waɗanne mutane ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbansa akwai Huzaifatul Yamani, ma'abocin asarare. To wannan kuma shi shine ma'abocin asararen mu, wanda kusan duk lokuta ma ko an tashi daga karatun safe ko an gama karatu sai an koma kuma an dan tattauna wasu abubuwa dai na rayuwa ko na wasu abubuwa. Shine Malam Yunusa Isaka, wanda na sa masa tinjin ma tinjin katafaren malami. Saboda haka shine zai mika saƙon bangajiyarsa insha Allah.
Mu ba abin da za mu iya cewa, saboda dukkan abin da za a faɗa na godiya ga masoya da duk inda suke, shi ya faɗa. Mun ji addu'a mu a nan, Allah ya ƙara wa shi lafiya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare shi daga dukkanin sharrin makiya da mahassada, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Maulana Shehu Tijjani da Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah.
To alhamdulillah yan uwa, sai shi wanda yake ɗaukan wannan, wanda shine abokin tafiyata, wanda kusan duk inda zan shiga in fita da shi ake tafiya. In dai a tafiya ce zai wahala a yi wata tafiya ko wani rikodin a ce ba shi ne yake yin wannan rikodin din yake tafiya tare da mu ba. Shine gata sosai a cikin wasu abubuwa da yawa, wanda ba sai mun iya faɗar wasu abubuwan da yake mana ba gaskiya. Yauwa, ba sai mun iya faɗar abubuwan da Malam Kabiru Sanusi yake mana ba, wanda dandalin da ake tura mana Facebook din nasa ne. Kuma haka yake rikodin tun a cikin ƙananun waya da sauransu, da duk inda za mu shiga, ko yana kasuwa ko yana ina aka ce akwai tafiya, to da shi za a tafi. Ya aje komai nasa, da shi ake tafiya. Saboda haka Allah ya saka masa alheri. Sannan a ƙarshe a tuna min in yi ban gajiya ga Malam Hafizu Ɗaiba, dole in yi ban gajiya ta musamman a kansa. Malam Kabiru, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shi muna godiya da yawa da dukkanin wanda suka zo wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ƙara mana ɗaukaka ya ci gaba wannan zawiya. Shi Allah ƙara lafiya, Allah ya ja kwana.
Amin.
Allah ya ƙara wa zuriya albarka.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah yan uwa, za mu karkare muna da miƙa ban gajiya dai da dukkanin sauran gidajen sadatu, don wannan zama ya haɗo gidajen duk almajiran manya-manyan zawiyoyin garin nan. Babu wata zawiya da bata samu wakilci ba, ba wata zawiya daga gidan Shoma Tijani, Shehu Mala Atiku, Shehu Mai Hula, Shehu Sani Kafanga, Dan Goggo, gidan Ma Rabiu Dan, duk babu inda ba a samu wakilcinsu ba, ta inda muka sani da ta inda ba mu sani ba. Musamman mu da muke intisabi a ƙololuwar garin ta gidan Shehu Man Tijani da gidan Shehu Mala Ino an yi ƙasa, to kaga wannan dama a gida ne. Kuma musamman muna miƙa godiya ga 'yan ɗaiba, musamman Mala Hafizu Ɗaiba. Allah ya ƙara ƙulla danƙon zumunta da mu da su, Allah ya ƙara masa fatahi Ɗaiba, da kuma masoyinmu ɗan Ɗaiba Malam Mahmud Usman Ɗaiba, shi masoyinmu ne shi ma. Haka nan akwai Alhaji Shu'aibu, shi ma ya zo wannan majalisi, da dai mutanen da ba za su lissafu ba. Eh, duk wanda bai ji an faɗi sunansa ba, ba dan wato bai ba da gudunmawa ba ne, abin ne da yawa. Su kansu wannan wakilcin bangajiya wasu mutane ne kaɗan a cikin kaɗan a cikin kaɗan daga 'yan zawiya, don wasu ma ba san za a yi wannan bangajiya ba, tunda wasu an tashi an gaji, ga bacci ga gajiya, suna ganin kamar ba za a zauna da sabon batu, amma mun zauna, zaman sai zama mana ban gajiya da kuma addu'a ta raɗin sunan wato wani masoyinmu ɗan zawiya Malam Umar Alasan mai suna Abba. Allah ya raya abin haihuwar tasa, Allah ya mata albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya tsare mu da sharaɗin da haɗarin rayuwa dan alfarman manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. To gashi akwai yan uwa da suka zo, musamman yan uwanmu na jini daga Ungogo sun zo, da kuma yan uwanmu na cikin birni daga Madabo sun zo, mazajensu da matayensu, mune musu fatan alheri. Da yan Kudan, da yan Kunkumi, da yan Gezawa, da yan kai, da duka ba zai lissafu ba. Yauwa, da yan Kaduna da yan ina ne, kaga ai ba zai lissafu ba. Duka dai kowa Allah saka masa da alheri. Alfatiha.